A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. A yau za mu tashi a mala'ikatur rahmani qarat bi fadlihi wa hannat kama hannal habibu li waslihi haramun ala al-ayyami ijadu mislihi وحن إلى تقبيل موضعنا عليه لعلي أو لعلي أروى بالذي كنت أزمع. نعم. Ba malam ya ta yin magana akan al-Mustafa zaɓaɓɓe, al-Mahabu masoyin Allah, akan ɗabi'a da kusanci babu kamarsa, wanda ya tsarkaka a ɗabi'a, ya tsarkaka a cikin ibada, Allah ya tsarkake shi a hali na zatinsa, ya tsarkake shi a rayuwarsa, ya tsarkake shi a kabarinsa, ya tsarkake garinsa. Wanda malam ya ce ina gaya muku wannan, ina faɗi, ina nufin ina son manzon Allah so na ƙwaryar so da kuma zunzugurin so. Malam yake ta faɗa ya ce lalle ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son manzon Allah shauƙan so wa shizbatan, ina son annabi, in lada ne wannan san ya ishe ka lada. Ce ko da ko saboda ni idan san annabin ba a kore ni ba a gobe yawmul qiyamati yayin shan tafkin kausar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau sai ya tashi da wani baiti mai daɗi, ya ce mala'ikatur rahmani, kaga mala'ikun rahama ma qalat bi fadlihi, tai ta magana, tai ta nuni, ta tabbatar da isar manzon Allah, ta faɗi fadalan manzon Allah, ta yi nuni da faɗin manzon Allah, duk qalat ɗin nan tana ɗauka. Mala'ikun rahama, ai mala'ikun Ubangiji gabaki ɗayansu kaf, kowa ya miƙa hannu ya yi saranda akan manzon Allah, ba wanda ike da tunanin annabi bai kai ba. Du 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 mala'ikun Ubangiji kowa ya yarda. Babban ban mamaki ma za ka ga kamar girma irin na annabawa, in ka dubi inda Allah ya girmama Annabi Adamu alaihi ma annabi na salatu wassalam, inda Allah ta yi da mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam. Fasajadu, dukkan suka yi sujjada, suka miƙa wuyayi, suka gaishe shi. Illa Iblisa aba wastakbara, sai Iblis ne ya ƙi, ya kuma girman kai, ya nuna shi ayya za a yi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ya ka halicce ni daga wuta, shi ka halicce shi daga yumɓu, ya zan sujjada a garin shi. Qala fa habib minha fama yakun laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Ya kore shi ta to qala an ce rabbi anzirni, qala innaka minal munzirin. To kaga mala'ikun ne, mala'ikun rahaman ne Allah ya ce ku yi sujjada ga annabi Adam. Dukkaninsu kuma suka yi sujjada ga Annabi Adamu. Wataƙila sau ɗaya ne, ko muddin zamansa ne a gidan aljanna, ko kuma ya nawa ne, ko ma ya nawa ne, Allahu wa rasuluhu alam. Me yayi? Fa ya faɗi sunaye, ya yi abin da Allah ya tambaye shi ya amsa. Yayin da ya ba da sunayen da Allah ine ma annabi Adam ya faɗa, sai to annabi mazaiku ku yi masa sujjada. Allah yana girma bayi da abubuwa da yawan gaske. Kaga shi ku annabi Yusufu ai girmama shi aka yi, ta i na ga wa shamsa wal qamara ko ra'aituhum li sajidi inni ra'aitu ahada ashara kawkaba, na ga taurari guda 11, a cikin su ma wa shamsa da rana wal qamara da wata, dukkanin sun zo suna gaishe ni. Ga irin taimako da Allah ya bawa Sayyidina Isa alayhi salatu wasallama, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, aka karfafe shi da zuwan Jibrilu. Kaga duk da mala'iku ne. To amma malama a baiti ta yake mala'ikatur rahmani qala bi fadli, mala'ikun rahama ta tabbatar da isar rasulullahi ya isa. Ta ina? Ai aya ɗaya zaka ɗauka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Amma abin zaka ɗauka yusalluna, yusalluna hali ne na mudari'i, sai zo maka da wau dan tabbatar aikin an ci gaba ana ta yi.
Suna yi, suna yi, Allah da kansa da mala'ikunsa. Inna Allaha, inna ɗin da ta yi fatahar laha ɗin nan, ita kuwa ta yi nasabar da mala'ikata. Inna Allaha wa wa ɗin ai adafi ne, Allah ne ya adafta kansa da mala'iku akan isarwa, akan isar manzon Allah. Me suke yi? Kai Allah da kai da mala'iku mai yi salluna ala nabi, suna salati ga manzon Allah. Ba salla ba ne, ba sallu ba ne, a'a yusalluna, suna cikin yi. To ba a tsaya a nan ba ma, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya mu da muka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan kawai ya isa ka san lalle mala'iku ta yi nuni, ta yi faɗi, ta faɗi darajar manzon Allah. Duk da an ta samun saɓanin malamai da cewa a shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne gurin mutum da aljan. Ko da yake faɗin tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina, ay alamul insi wal jinni. Yake cewa liyakuna lil alamina, shi mai naziran, mai gargaɗi ne lil alamina ga talikai. Wai talikan sai aka ce mutum da aljan. Shashi daga cikin malamai sun ce a'a, ai mala'ikun ma al'ummar Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama. Ta ya za a ce to a'a, yanzu aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, wannan rahamar manzon Allah ta tsaya ne akan al'insu wal jin, ko ku ta haɗe da mala'iku ma kuma haka ne. Ai ta yi wa rahamati wasi'at kulla shay'in, rahamar Ubangiji ta yalwaci komai. Wa ma mecece rahamaka ya Allah? Sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai mai da rahamar akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce akwai dai aya da take nuna shi annabi sallallahu alaihi wasallama risalarsa, girmansa da isarsa da buwas ta haɗe da mala'iku. Ita ce wannan ayar ta wa qalu takhadha ar-rahmanu walada subhana. Suna faɗin ai Allah yana da ɗaci. A subhana, girman Ubangiji ya fi gaban ka ce gada, ya fi gaban ka ce an haifar, ya fi gaban ka ce kuma ya haifa. Babu kini gare shi, mafi girman bayi ne, ba shi da tsara gare shi, ya fi gaban ido ya gani, ya fi gaban hannu ya taɓa, ya fi gaban ƙwaƙwalwa ta siffanta, ya fi gaban mai riska ya riska. Shi ne mahaliccin dukkan wanda an halicce shi, Allah ne ya halicce shi. Babu kuma wani ɗa ɗaya da ya yi kama da Allah, ba wani ɗa ɗaya da ya isa iga Allah, ba wani ɗa ɗaya da zai kirda dan ya Allah yake. Wa kullu ma khadara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Haka ya za a yi a ce ya haihu bayan wannan ayat wa qad khadha ar-rahman walada ce subhana. Mala'iku suke nufi, suke cewa ai Allah a mala'iku ga ɗayansa. To sam bal ibadun bari dai su bayi ne masu girmamawa. Nan da kace la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, su mala'ikun da umarnin Allah suke da umarnin Allah suke yin komai. To tunda ku da umarnin Allah ne, lalle suna ƙarƙashin al'ummar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayanin mai faɗi ne. To sai kuma hadisai suka ta nuna cewa ai su biyayya suke ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaman hadisin Ikrimatu dan Abu Jahal radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa ala tusafuna kama tasiful mala'ikati inda rabbiha, ba za ku daidaita sahunku ba, ba za ku daidaita ba kamar inda mala'iku suke daidaita sahunsu wajen ubangijinta. In an zo an kiran sallah ana ta mu haɗa sahu, mu haɗa kafaɗa, mu zama kafaɗa da kafaɗa, yatsa da yatsa ya haɗu, saboda inda muke sahun nan mala'ikun samaniya gabaki ɗaya sahu suke. Muna sallah suna sallah da mu. Ya suke yi? Gashi suna sallah kamar inda al'ummar Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama take. Tun wannan sai idan ba suna ƙarƙashin tawagar ɗan Abdullahi ba, mai ikai su yin wannan.
Mai ikai su yin wannan. Kuma duk da haka ai sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyadani Allahu bi arba'ati wizra, isnaini min ahli as-sama'i Jibril wa Mika'il, wa min ahli al-ard Abubakar wa Umar. Ni ne annabin da Allah ya karfafe ni da wakilai guda huɗu. Ya bani wakilai na guda biyu a sama, wakilai na guda biyu a ƙasa. A sama ya bani wa ya ce a sama ya bani Jibrilu, sarkin mala'iku, muna kiransa mu kuma zagin manzan Allah. Shi kuma a can wajen mala'iku sarki ko kuma wani gurin mala'iku ana wajen fadar mala'iku ana kiransa shafada, ana bambadanci, ana fadanci a gunsa. Mu kuma a nan muna kiransa bambadan manzan Allah, kakakin Rasulullah. Ai ka tuna Isra'i mana, shela yake ku shirya, ku buɗe ƙofa, mai gida ne da gidajen ya zo, a yi sahu, gwanin Ubangiji da ya zo, a tsaya a yi kurum, masoyin Allah da ya zo, kai kurum, wanda bai san shi ba ga shi ne Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ko can kuma kiransa zagi, shine wanda ya riƙe linzamin buraka, mai buraka ina kan buraka, ko gashi da iya bambadanci yana rarrashin buraka tana tsalle, ta ga mai gida, ai dole ta yi munna, waye ganka Rasulullahi bai dara ba. Duk ƙofa sai ya nemi a buɗe, a buɗe, a buɗe, a buɗe. Ga kulafacin neman shiga wajen manzon Allah. An ga kaci ai ya Rasulullahi wannan kaza ne, ana nufin kaza ne, wannan kaza ne, ana nufin kaza ne. To wannan shi ɗaya daga cikin wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma ya ce Mika'ilu, Mika'ilu mai auna ruwa, ko daga kailu au, to shi mai auna ruwa ne, in za a yi ruwa kaza kaza kaza. To wa'annan biyun wakilan Rasulur Rahmati ne a sama, wanda Allah ya ƙarfin manzon Allah da su. A ƙasa kuma yana da sarki, sarki ba jiran sarakai, sarkin masoya manzon Allah shine sayyidina Abubakar Siddiq. Duk kururuwan bawa ya bashi da manzon Allah. Kowa ka ji gyaransa da inda ya lankwashe shi ku a ɗoɗar yake, tunda Ubangiji ne ibar tambari. Ko saniyas naini izuhuma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, ni da kai inna Allaha ma'ana. Abokin annabi ne kud, gashi sarkin manzon Allah ne na gidi, masoyin manzon Allah ne na yankan shakku, sannan abokin sirrin Muhammadin Rasulullah, abokinsa a kogo, abokinsa a tafiya hijira, abokin zamansa a yaƙin Badar, ko abokin hirarsa a cikin rijiya a cikin wannan hadika. Na biyu sai na Umar al-Faruq, mazan jiya mazan yau, tsagerin jiya tsagerin yau, ko matasan jiya matasan yau, siraju ahlul janna mai muwafaqatu. Sai ce Allah ya karfafe ni da wa'annan waziran guda huɗu, biyu a sama mala'iku Jibrilu da Mika'il, a ƙasa sai na Abubakarin da sai na Umar. Mala'iku kenan. Taya ba za su faɗi, tayaya ba za su faɗi girman sai na Rasulullahi ba, bayan baka ji su da wani ba ta ko'ina. Shi yasa idan kana jin wasu abubuwa na mala'ikun sai ka ringa tuna sun more. Eh, gaske ne sun more. Dan kaga Mika'ilu ɗin nan, shi Mika'ilu ai limamin mala'iku ne in an zo sallah. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi cha Israfilu shine mai kiran sallah a sama. Idan ya kurara kiran sallah a lokacin azhar ko lokacin asuba ko lokacin la'asar ko na magariba ko na isha'i, wanda ike sammai da ƙasai yana jin sa banda mutum da aljan. In ya kira sallan sai mala'iku su sahu, su sahu za a yi sallah. Sai ga Mika'ilu shine wanda zai zo ya limanci su mala'ikun a nan Baitul Ma'mur, a nan ake sallah. Shi kuma Israfilu shine mai kiran sallah. In ya kiran sallah duk za su haɗu. In sun haɗu sannan kuma in sun haɗu shi Mika'ilu shine zai musu limanci, shi Israfilu shine mai kiran sallah.
To a wani addini suke yi? A ai annabi ta imana wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Ashe inna ad-dina inda Allahi al-islam. Dan ya ce sa afa ghayra dinallahi. To ga wannan walahu aslama man fis samawati wal ardi aw an wakarha wa ilayhi turja'un. Da haka akan wa akan addinin manzon Allah suke yi. Da haka dole za ga an ce maka mala'ikatul Rahman qalat bi fadlihi, ka san manzon Allah ne. A faɗa fadala ma ai kana tunda in ka tuno lokacin da sayyidina Adamu ya sauko, ai an sauke shi ne shi a Hindu, a India, an sauke matarsa a Jidda, shi za ake kiran Hawwa'u da suna Jidda. A nan Jidda na Saudiya na aka sauke na Hawwa'u, shi kuma a ƙasar Hindu aka sauke shi. Lokacin da ya sauka, Annabi Adam ya sauka yana ta yawo, lokaci yayi kawai sai Jibril, sai ga Jibril ya sauko. Jibril ya sauko sai kwanda kiran sallah. A kiran sallah sai ji sarki fa, sarkin mala'ikun fa yana hayya ala salah, hayya ala, ina ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bayan ya gaba kiran sallah sai suke hira da Jibrilu, yake cewa na ji a nan kayi kiran sallah, shine farkon kiran sallah a doron kasa, tunda ga ka sauka a ciki. Kana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai Jibril ya sauke fuka-fukansa, sai sun kuyi da kansa, yana hira yana bawa Sayyiduna Adamu alaihi ma annabiyina salatu wassalamu labari. Ita shi wannan da inda ka je nake kiran sallan nan haka yake makatubun alal arshi, haka yake a rubuce a mai a karagan mulkin Ubangiji, haka yake rubuce. Haka wa ala kulli sama, dukkan samani haka aka rubuta, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wani gurin kuma la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Haka yake ce ya ce kuma dukkan kofofin aljanna kowace adan jikinta in ka riƙe zaga la ilaha illallah ne muhammadar rasulullah. Ya danganta da irin launin da aka rubuta ta, ya danganta da irin launin da aka yi mata. Shi ta mala'ikatul rahmani, mala'ikun rahama ɗin nan qalat bi fadli, fada take da irin fadalan manzon Allah, faɗi take, faɗi take, faɗi take. To ga annabi Idrisu ma Azra'ilu ya nemi izini ya zo ziyarce shi, balle sai na Muhammadin Rasulullah, wanda in ka tuno yaƙin Badar ya aka tantazan mala'iku ne aka cinturundo kowa harinsa je ya tsoma hannu a cikin sha'anin ɗan Abdullahi ya kawo gudunmawarsa. Tace istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati, can kita bi 5000 min al mala'ikati, nan bi 3000 min bi 3000 min al mala'ikati. Haka Allah ya ringa turo man rindina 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 rindina. Wala qad nasarakum Allah bi Badrin wa antum azulla wattaqullah. Haka rindina rindina Allah ya ringa aiko su mala'iku. Sai kafiri yana tsaye yana kururuwa, sai ga yanayin doki bikili a cikin iska ya gifta, da mayaƙi a kai, da fararen kaya, da rawani wanda ake saukar da jelarsa a baya. Siffar raunan mala'iku kenan. A naɗa rawanin an saukar da shi a tsakiyar baya. In ya gifta sai ya ga kan ƙato a ƙasa kif, sai ga ƙato ka kif. Sai kashe mu suke ta inda suka ga dama, riba ce mu suke ta inda suka ga dama, ba mu sanya ake suke kashe mu ba. Wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azalla wattaqullaha la'allakum tashkurun. Iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin. Ce bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Wannan fa mala'ikun ne ba duk mai suke taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce mala'ikatul rahama. To su mala'ikun ba abin da suke yi illa salatun manzon Allah. To kowane mala'ika salatin annabi yake, wasu tasbihi, wasu istighfari, wasu ahadin ruku'u, wasu ahadin sujjada, wasu ahadin tsaye, wasu Ta ko'ina ba abin da suke nema gindin zama wajen Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sina Jibrilu ya ba wa Annabi Adamu labari da cewa haka suke a kowace ƙofar aljanna sunan manzon Allah. Kowace ƙofa, kowace ƙofa, kowace aljanna ƙofa la ilaha illallah ne Muhammadur Rasulullah, kowace ƙofa Muhammadur Rasulullah. Wannan haka yake a girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Abdullahi dan Mas'ud a ruwaya da irawaito ta i a ruwayarsa yake ta raka'atan al-fajr salatul mala'ika. Sallolin raka'atayn al-fajr ya ce salloli ne na mala'iku. Mu kuma a gurin mu sallan mu ce sunna ce ta sayyidina Muhammadur Rasulullah, su kuma ga surwaye su. Haka a cikin ruwaya, a cikin hadisi na Salman al-Farisi wanda ya zo marfu'i ya dangantu zuwa ga manzon Allah. A shashin wata ruwaya kuma ya tsaya mauqufi a kansa ya tsaya. Amma a wanda yake marfu'i din ya danganta da har ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, me annabi ya ce, idan mutum ya tayar da sallah, sai idan ya tada sallarsa sai mala'iku biyu su tsaya a bayansa. Yace kuma haka nan idan mai kiran sallah yayi kiran sallah ko kuma mai yin sallah, mai kin sallah ya tada iqama zai tada sallah, to sai mala'ikun rahama sai tsaya a bayansa. Yana sallar suna bin sa, yana sallar suna bin sa har sai ya gama sallarsa. Wannan kai in ka ji haka sai ka ga cewar a addinin wa suke yi, a addinin Muhammadu Rasulullahi sai wa annabi sallah. Ga mu kuma duk inda ga al'ummar annabi akwai raqibu da a ciki. Ga kana mutuwa za a caje ka, ya kake da annabi. Haka ne ai, munkarun da nakir suna can suna jira da ka mutu yaya ake ciki. In ka je aljannar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can wa za ka gani? Wa za ka gani? Maliku. Ko ba shi bai, a Ridwanu za ka gani yana tsaye. Kana tafiya wuta, Maliku yana tsaye, ya kai tambarinka da annabi ka kuɓuta. Tambarinka na rashin manzon Allah to fi darkil asfali minan nar, dan munafiki ne kai. Ko ga Jibril na sintiri, dan aiken Allah gurin fiyayyen halitta, dan sako da kullum burinsa ya zo i gaisuwa kawai i koma. Wannan fa mala'iku ake magana fa, mala'iku ake gani. Kana ji inda Jibril yake, inda Mika'ilu yake ta bambadanci inda yake nema. Kana ji inda Israfilu yake da ƙaho, burinsa ma a tashi duniya dan mu tattaru gaban mai gida Muhammadin Rasulullah, a zo kiyamar a ga waye isa, a ji mai suna, a ji wanda yake da karaga, a ji maceci, a ga wanda Allah ya duba, a ga wanda za a saurara, akwai wanda i isa i magana in ba kai ba ya Rasulullah. Mai babban kundi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ka ji duk inda mala'ikun suke, kowanne harinsa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da ina so in magana akan inda mala'ikun suke yi da sahabban manzon Allah, wajen inda suke ƙarfafa su da cewar ga gudunmawa, ga gudunmawa, ko kuma bari sai a wani baiti na gaba tunda zai kawo kwatankwacinsa. Ko to shine ke cewa wahannat su wa'annan mala'ikun kullun shauki suke, bege suke yi li wasali samun saduwa da Muhammadin Rasulullah, kamar hannun habibu, kamar inda masoyi yake bege yake shauƙi kan yaga ya sadu da masoyinsa. Su ma wannan mala'ikun rahama haka suke tai. Me yasa ya ce to ai shi kadai ne kwaltilo, dan haramun alal ayyami ijadu mislihi. Sai ka ce ijadu mislihi, samun kamar manzon Allah, haramun alal ayyami, ya haramta akan wata rana. Babu lahadin da za ta zo da manzon Allah, wallahi Allah bai yi ta ba. Babu Litinin din da ta zo da manzon Allah, banda wancan ɗayar har abada ba za a kuma samu ba. Babu talatar da za a samu kamar annabi, ƙarya take, Allah bai yi ta ba. Babu Laraba za ta zo da kamar manzon Allah, wallahi ba za a yi ba. Babu kuma Alhamis din da za ta zo da manzon Allah, ba za a taɓa samu ba. Ba za a samu wata juma'a da za a haifi kamar manzon Allah ba. Ka faɗa, ka nanata, ka faɗi, ka kuma gaya musu, wallahi ba za a samu ba. Haka babu Asabar ɗin da za a samu kamar manzon Allah, ba za a yi ba. Ba za a yi ba.
In akwai ta wace ce? Babu, babu. Tunda baitin gaba ne nake so in dora shi da wannan, za ku bi ni bashi akan haramun alal ayyami ijadu mislihi, ba za a samu ba. Allah ma ba zai halitta ba, kuma bai halitta ba, kuma alƙawari yayi da kan manzon Allah ba zai yi kamar sa ba. Tunda ta yi ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, ce walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin. Ai daga kansa babu wanda kuma wanda za a yi. Mala ce to tunda kuwa a yini ba za a samu kwanaki a ranaku da yini da dadarrai ba za a taɓa samun kamar manzan Allah ba, to kullum burina uhinnu, kullum begena ila ta qabili maudu'i na Ali, in samu in sumbaci in yi kisin ɗin ɗan kwarin takalmin annabi, a ce inda annabi itaka, inda takalmin annabi itaka ya ɗaga wannan kwarin, wannan alamar, samu na sumbaci wannan gurin ni kawai ya ishe ni, kawai ya ishe ni. Me yasa na baki na ya sumbaci inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka, shi yana sama, takalmi na ƙasa, in ka bi wannan gurin da ƙasar inda sahun yake, ai in kai sama sai ya kai har ga jikin manzon Allah. Na samu abin da yake da alaƙa da ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Na samu, shi sa zaka ga sahabbai kowa ƙoƙari yake ya faɗi ta inda ya alaƙantu da annabi, ko alaƙa ta nasaba, ko alaƙa ta jini, ko kuma alaƙa ta auratayya, ko kuma alaƙa ta ƴan uwantaka, ko alaƙa ta taimakekeniya, ko alaƙa da na taɓa yi wa ƴan uwan annabi rana. Kowa faɗa ike, kowa ɗaliban inda isa kalu da wani abu da ita ba annabi, wallahi kowa neman sa yake. In kowace nema za ka binne wannan ƙarya ne, ba za ta binnu ba. Kuma duk mai masoyi in ya ji ya samu wannan, a ce ai a kakannin kakannin kakanninka akwai wanda ya taɓa riƙe gashin annabi, na me ba zan rubuta a tarihi ba? Sai na rubuta ni ne ɗan wane, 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 sai ya kai ni ga har ga wane ɗin nan da ya taɓa gashin annabi. A'a, ba haka ba ne? To shine ke ta to ni ma uhinnu ila taqbili mawdi'i na alihi, kullum bege nake in samu in sumbaci dan kwarin takalmin manzon Allah. Na sani, na sani arwa ce la'alliya arwa, wannan sumbatar da na yi ya zamo za a kosar da ni a ranar da ake kishin da har abada ba za a yi kishi irin wannan ba. Sai ce la'alli arwa, wala'alla ni za samu na ƙoshi daga tsanin billazi kuntu azmahu, da wannan kishin da na zama ina jin sa a ranar da babu ruwa, ranar da ba a haɗiya yau, ranar da komai ike bushewa. Da me za a ƙosar da ni? Da wannan sumbatar ɗan kwarin takalmin manzon Allah da ne. To ta yaya ta to a fir rusuli man bil Hashimi yushabbahu, akwai ne? To Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adama fi ilmi Allahi salatan da'ibatan bi dawami mulkillah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kuntu minaz zalimin.